Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin birnin Damagaram, a cibiyar da ke samar da wutar lantarki ta wannan gari na Damagaram da ke wurin da ake ce ma Kanya. Alhamdulillahi, ita wannan cibiya, idan ba a manta ba, an yi bikin aza tubalinta na farko a ranar 3 ga watan Agustan shekara ta 2021 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum. To kuma alhamdulillahi, yanzu Allah gwada mana ranar 28 ga wannan wata na Disamba shekara ta 2022, har ila yau shugaban zai jagoranci ƙaddamar da ita wannan cibiya ta samar da wutar lantarki wadda take da ƙarfin megawatt 22, duk da cewa 16 ne aka yi buƙata. To alhamdulillahi, ba jihar Damagaram ba, har jihohin tsakiya da gabashin ƙasa za su amfana, za su ci more ita wannan cibiya, ma'ana jihohin Tawa da Maradi. Kenan wannan babban shaida ce wadda take nuna cewa tattalin arzikin ƙasarmu za ya bunƙasa, za a samu wani hoɓɓasa ta ɓangaren ci gaban tattalin arziki, ma'ana sana'o'i iri daban-daban za su samuwa sakamakon amfani da makamashi ko kuma ce wannan wuta ta lantarki. Alhamdulillahi, matasa za su samu ayyukan yi, masana'antu za su buɗuwa iri-iri daban-daban. Ita kuma wannan cibiya, gar amince cewa kamfanin nan na ƙasar Mauritania wanda ake ce ma Istimar West Africa shine aka ba nauyin aiwatar da wannan aiki. Alhamdulillahi, alkawali ya cika, kenan an faɗa an cika. To dalilin haka ne shugaban ƙasa za ya zuwa ya jagoranci wannan babban abin alheri da ya faru a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kasancewa a shekarar ta 2011 kashi 8% ne kaɗai ke da kwai na makamashi a cikin wannan al'amari. Yanzu shekara ta 2022, sannan a hankali a buɗe nan a buɗe can, an samu kashi 20% na makamashin wutar lantarki. Babban abin da za a sa ƙasar mu ta daina shan hitsarin wari, ta shiga cikin tahiya irin ta zamani. Kuma shi wannan tsari da aka yi, an yi shi ne tsakanin wata yarjejeniya da ta hada da gwamnati da ɓangaren masu zaman kansu, wanda ake turanci ake ce ma PPP. Ya ga amince cewa ayyuka da yawa aka yi a zamanin tsarin aikin Programme de Renaissance na ɗaya da na biyu da na uku, ya zo ya ƙara ƙarfafa abin, wanda a dalilin haka aka samu wannan babban ci gaba ta ɓangaren makamashi da dai sauransu. Kenan ba ƙaramin alheri ba ne aka samu a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Za mu ƙara maimaita muku cewa jihar Damagaram, jihar Maradi, jihar Tawa duk za su ci moriyar ita wannan cibiya mai samar da wutar lantarki wadda ke da ƙarfin megawatt 22, wanda da 16 ne ake buƙata. To alhamdulillahi, hamma an samu ragane. Wani abin riƙewa, ita wannan cibiya an saka kuɗi wuri na gugar wuri, wato kuɗi zunzurutu har miliyan 66,252,000 na sefa domin aiwatar da wannan aiki. Alhamdulillahi, sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.